Allah ya sa mu zama dalilin ɗaukakan addininsa, dalilin ƙarin haɗin kan al'ummar manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Shukuran, mun gode ƙwarai. Muna gode maka har yanzu da wanga lokaci mai tsada da ka bamu. Allah ya maka albarka, ya samu aljanna tare.
Amin ya Allah, amin.
Tambaya ne da muke da shi shine a yi mana bayani game da abin da ya sa musulmai ke bukin munnan haihuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In akwai wani dalili na shari'a ko wanda ke ba da hanya a yi wannan, Sheikh zai iya yi mana nasiha kai haka.
Wato gaskiya a tsari na a ka'ida bai kamata in ci gaba da magana cikin hujjojin taron maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba saboda dalilai da yawa. To amma kasancewan abu ne kullum yana sabunta, mutane suna ƙara tambaya, to ba laifi a ƙara ba su amsa gwargwadon tambaya.
Shukran.
Me yasa ake murna? Wato shi hukunci akan kowane abu sashi ne na fahimtar wannan abin da tasawurinsa da gane me yake nufi. Idan maulidi yana nufin murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko komawa zuwa ga asalin kalmar a harshen Larabci al-ihtifal, wato muhimmanta samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To muna murna ne dan muna son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda yake son sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zai yi murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai kowa yana da hanyar da yake ganin ya kamata ya nuna wannan murnan nasa. Mafi yawan al'umma suna nuna murna ta hanyar taro, a ba da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a ciyar da abinci, a taya juna murna, wasu suna sanya sababbin kaya suna kewaye gari, saboda duka waɗannan abubuwan suna cikin babin al'ibahatul asliya, wato abubuwan da shari'a bai hana ba. To don haka suka ga cewa za su iya yi tun da shari'a bai hana yin wannan abin ba. To, an kuma ka koma wajen hujjan malamai, ita matsalar taron maulidi da wannan sigan da murna da irin wannan kaifiya, kamar yadda muke, maulidin yana da ma'ana biyu, yana da ma'ana a lugha, a harshen Larabci, muhimmanta samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kan dukkan musulmi ba su da saɓani cikin wannan. Duk wani musulmi a kyakkyawan zato na yana muhimmantawa da murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ni kyakkyawan zato Allah ya yi umarni da shi, wanda kuma baya yi, Allah Ubangiji ya shiryar da shi ya sa ya riƙa yi. A maulidi, ma'anan maulidi kuma a istilahi shi ne irin wannan tarurruka da ake yanzu wanda kuka yi misali da shi. To wannan matsala ce ta saɓani, malamai sun yi saɓani a kai. Shi kuma saɓanin malamai rahama ce a cikin al'umma. Dan malamai sun ce ma ba a inkari a matsalar saɓani, wato idan ya zama matsala saɓani ne tsakanin malamai, to ba a inkari ka ce wannan kabbata ne ko wannan ba daidai ba ne ko ka tsananta harshe, saboda addinin Musulunci idan malamai suka yi saɓani, kowa ya yi ijtihadi, kowa yana da abin da ya dogara da shi, to kowa ne lada ne. Wanda ya dace yana da lada biyu, wanda ya kuskure yana da lada ɗaya, kamar yadda muka sani dai a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma shi inkari aslan munkari ake inkari, shi kuma ijtihadi ba zai taɓa zama munkari ba idan an gina shi a ka'idojin da malamai suka aje. Saboda haka shi inkarin ma inda abin da zai zama munkari to shi ne wanda ya yi wannan inkarin. Don haka maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da aka fara shi malamai sun yi saɓani. Mafi yawan malaman da aka riƙe maganganunsu tun daga lokacin da aka fara irin wannan taro, a ciyar da abinci, a sanya tufafi ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko watan, to mafi yawan malaman da ake riƙe da maganganunsu ko yake wallafe da sauransu, to sun tafi akan cewa wannan abu ne mai kyau a addinin Musulunci. Kamar al'imam Abu Shama, wanda ya zamani ɗaya da sarkin da ya fara irin wannan munasaba ɗin, ya faɗi a cikin littafin shi wanda ya wallafa musamman domin nuna rashin kyan bid'o'i, sunan littafin Alba'ithu ala inkarin bid'a wal hawadith. Ya faɗa a cikin wannan littafin cewa irin wannan tarurrukan abubuwa ne masu kyau. Bayan sa malamai da yawa sun zo, irin su a Ibn Hajj, mawallafin Al-Madkhal, sanannen malamin da ya yaƙi da bid'o'i ya tsaida sunna a ƙasar Maghrib.
Ya faɗa a cikin littafin shi cewa taron maulidi idan ya ƙunshi abubuwa marasu kyau haramtattu, wanda wannan matsala babu saɓani a kansa, to waɗannan abubuwan haramtattu ne, idan ba za a iya raba su da taron ba, to taron ma gaba ɗaya zai zama ba za a yi shi ba. Amma in za a iya rabawa, sai a raba, a cire wannan haramtattun abubuwan, a bar abubuwan da shari'a suka yi da shi. Ya ce hujjan yin maulidin kuma yana cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisin da Muslim ya ruwaita da Abu Dawud da wasunsu. Sai aka tambaye shi me yasa yake azumtar ranar Litinin, ya ce zaka yawmun wulidtu fihi. To tunda ya ce a wannan ranar aka haife shi, a ka'idan malaman usulul fiqh idan aka faɗi matsala sai aka gane ga dalilin da yasa shari'a ta shar'anta wannan abin, to malamai sun ce zai yiwu a yi kiyasi akan wannan kenan. Wato an san illa, an san dalilin da shari'a, tunda dalili a nan bayyananne ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan matsala ce ta abin da ake ce ma masalikul illatin naqliya, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗi illan wannan azumi. Wannan matsala ne, akwai masalikul illatin aqliya, akwai annaqliya. To mafi ƙarfi shine masalikul illatin naqliya. To wannan ɗaya ne daga ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗi dalilin yin murnansa da ranar haihuwansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko dalilin yin azuminsa a ranar haihuwansa. To tun da ya faɗi dalili, to shi kenan yanzu sai malamai su ce to shi kenan za mu fara kiyasi. Yanzu za a iya kiyasi kenan akan wannan a murnan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ya azumci ranar. Saboda haka duk wani abu wanda yake halattacce ne, tun da ya ce za ka yi mun wulittu fihi, to duk wani abu wanda yake halattacce ne shari'a ba ta haramta ba, to za a iya aikata shi saboda nuna murna da za ka yawmun wulittu fihi. Wannan babi ne na kiyasi. Wani zai ce a'a, shi bai ga illan ba, don haka ba za a yi ba. Amma Ibn al-Hajj mawallafin Madkhal ya ce ya ga illan, ya ce za a yi. Saboda haka ya zama matsalan saɓani. A bayansa akwai malamai da dama, hatta da babban malami Ibn Taymiyya ya tafi a cikin littafin shi Iqtida'us Siratul Mustaqim da cikin littafin da kuma maganar an maimaita ta a cikin Majmu'u Fatawa, cewa maulidi zai iya zama abu mai kyau, mai yi ya sami lada akan niyyarsa, wato gwargwadon niyyar da ya wannan abin. Al-Hafiz Ibn Hajar, kamar yadda al-Imam Suyuti ya nakalta, ya ce a mai maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu mai kyau ne da hujjojinsa, ba ya kiyasinsa shi kuma da murnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tsirar da Annabi Musa alaihi salam ranar tasu ranar Ashura. Saboda haka dai wannan abubuwa ne wanda suke suna nan a cikin tarihi, a kafin a cikin maganganun malamai. Kowane malami yana da irin hujjan da ya gani ya ce to za a iya murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan wani yanzu ya zo ce a'a ba za a yi ba, in ya kai makamin ijtihadi, ya kai makamin Ibn Hajar ya faɗa shi ya faɗa, ko al-Imam Sayyidi ya faɗa shi ya faɗa, ko Abu Shama ya faɗa shi ya faɗa, ko Ibn al-Hajj ya faɗa shi ya faɗa, ko al-Imam Sakhawi ya faɗa shi ya faɗa, ko al-Imam ga sunan sai al-A'imma al-Munawi ya faɗa shi ya faɗa, ko al-Imam, to duka dai waɗannan a'imman idan mutum ya kai makamin da zai iya faɗi su faɗi, to sai a ce shi ma ya yi ijtihadi, shi ma ijtihadin sa abin dubawa ne. Dan haka ga wani ya yi ijtihadi ya ce ba za a yi ba. A iyakan sani na babu wani malami cikin magabata kafin zuwan kafin karni na 12, ban san wani malami wanda kai tsaye yanke cewa wannan murnar da ake yi abu mara kyau ba ne. Ban sani ba, zai yi akwai, to amma ko akwai su za su zama sun yi karanci ƙwarai. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa abu mai kyau ne matukan ya kuɓuta daga abubuwan da babu kyau. Saboda haka mafi ƙarancin makamin da zaka aje shi ka ce matsala ce ta saɓani, kuma ya kamar yadda na faɗa maka ka'ida ce ta malamai, la inkara fi masail al-ikhtilaf. To amma wasu zaka ga sun tsananta, sun tafi akan cewa kamar haramun ne yanke, da kuma suna tsananta magana har su ɗauke shi ma kila su mai da shi babin aƙida, ya koma dalilin fa'an a cikin aƙidar wanda yake aikatawa da sauran makamantan wannan. To duka wannan dai abubuwa ne da muke fatan Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa gwargwadon niyyansa, gwargwadon ijtihadinsa. Idan suna yi da niyyan sabbi ala An shari'a ne, idan suna yi da ilimi ne, suna da ilimin da suka kai su yi wannan, to Allah shi ne mafi sani, Allah ya saka musu a cikin ijtihadin su. Idan kuma sun fada cikin abin da ba su sani ba ne, suna yi da wasu niyoyi ne ko kiyayya ga wasu mutane ko makamantan wannan, to Allah dai shi ne mafi sani, Allah ya saka wanda ake cutarwa.
Na'am, mun gode ƙwarai wallahi malam, ƙarfin ilimi ne ke gare ka, saboda muka zamna duka in kai magana ina samun fa'ida ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Wani yanzu za ka yi mana bayani wani fa'ida musulmai ke samu in suka tattaru maulidayya, tun da kai ka tashi kaga kuna zuwa maulidi a tattaro a yi, wani fa'ida yake kawo musulmai in akwai, ka bayyana mana wani.
Ai wannan tambayan za ka iya samun amsa ta hanyar tashkhisin abin da ake yi a wajen taron maulidin nan. Idan an zo an zauna, zikirin Allah subhanahu wa ta'ala ake yi. Ka san ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba su taɓa zama a wani majalisi suna ambatan Allah ba face sai mala'iku sun lulluɓe su, rahama ta sauka a kansu, har zuwa ƙarshen hadisin Allah ya ambace su a wajen waɗanda suke wajensa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisai da yawa akan muhimmancin mutanen da suke haɗuwa suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. So da mutanen da hadisin Muawiya ibn Abi Sufyan, da mutanen da suke haɗuwa suna gode wa Allah akan ni'imominsa, akan ni'imar musulunci da sauransu, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu albishir da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana alfahari da irin waɗannan mutanen shi ma a cikin mala'iku. Sannan mutaɗuwa ne ake ana mudarasan rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ana ɗaukar darussa daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haɗuwa ake ana ciyarwa, ana taimakon masu rauni, ana amfanan su, ana sada zumunci kaɗai dan Allah. Mun san dai ka san girman ladan wanda ya sada zumunci dan Allah, hadisai ingantattu. Mun san hadisin Muslim na mutanen da Allah, mutumin da Allah ya aika wa mala'ika musamman ya yi mashi mara balale a bakin gari saboda zai je ya sada zumunci da ɗan uwansa dan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duka waɗannan alkhairai suna tarayya a cikin irin wannan taro. Muna fatan wanda suke yi Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu, ya ba su lada. Kuma abin da yake ƙara daɗi shi ne Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da ladan nan, kuma baya shawarta na ko wani domin ya ba da lada a cikin aikin alkhairi da zai ba da lada a kansa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu gwargwadon niyoyinsu kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa.
Sheikh, za ka saurari kirari na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na minti 1 tukunna mu ci gaba.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To Sheikh, ina sama mun saurari zikirin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sheikh, za mu iya ta zamani mu ce maulidi da ake tattaruwa zai zama mu'tamar kabir wanda musulmai za su zamna karkashinta su yi tunanin abin da gaba za su shirya ma kansu in sun tattaru.
Wannan gaskiya ne. Wato tun kamar shekara 10 ko 10 da suka wuce, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana ni'ima da cewa mun kula da cewa tarurrukan maulidin nan suna da munasaban watan maulidi.
Abin da nake so in faɗa shine, Shekul Islami ɗan Taimiyya a littafinsa Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, zan maimaita sunan littafin, Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, wato hukuncin da Siratul Mustaqima take yi na a saba wa 'yan wuta, kar a yi kama da su. A cikin wannan littafin sai ya ce za ta yiwu mai maulidi ya samu lada, za ta yiwu mai maulidi ya yi mai ya samu lada, ladan mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ladan bid'ar ba. Tara mutanen da ya yi a wajen Shekul Islami ɗan Taimiyya laifi ne, bid'a ce. Amma abin da yake yi a cikin taron na san manzan Allah da ke cikin zuciyar shi da ya ingiza shi zuwa ga wannan, to.
To wannan ibada ce da zai samu ladanta. Me nake so in fitar da shi a nan? Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah garin ƙin maulidi. Ina fata ana fahimta. Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah don kana ƙin maulidi. Ka yi adalci ma maulidi. Masu ƙaunar manzan Allah suka zo suka taru a wajen maulidin, to taron ne ba a ce su yi ba, amma an ce su ƙaunaci manzan Allah. Ina fata ana fahimta. A mazhabinka, su kuma a mazhabinsu, su taron ma sun yi shi bisa wani tawili, kuma mutum baya kafirta don yayi tawili. Ina fata ana fahimta. Ko da tawilin ba'idi ne, don haka maulidi bai kai a tsaya ana cece kuce ba. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Profesa Makari ya yi wata magana da take ta yawo kwanan nan, cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne. Amma sai ya yi tawilin maulidin, ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzan Allah. Da haka duk wanda baya ƙaunar manzan Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi. Akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba. Da masu yin maulidi da waɗanda ba sa yin maulidi, dukanku ku zo mu taru mu yi wani abu guda da yake ya wajaba a kanmu. Mu yi ƙoƙari mu cire baƙin fentin da ake shafa mana kullum, ake shafa wa makarantarwar manzon Allah, ake cewa ita take koyar da kashe-kashen nan. Idan baka gane abin da nake faɗa ba, ka je ka duba wani program da Al Jazeera suka yi, ina jin ya kai shekara 7 da yin shi. Sunan shi Alittijahul Munakis. Haka suna abin yake, Malaminu? Haka ne ko? Ka je ka duba wannan abin, ka ga yadda Wafa'ul Sultan ta fito take ƙalubalantan musulunci, take ƙalubalantan cewa wannan kashe-kashe da tashin hankali ƙur'ani ne yake koya mana, annabi ne ya koyar da mu. Wannan ɗaya na ke ma misali daga cikin da yawa. Mu haɗu mu fitar da wannan ƙangin, mu raba matasanmu waɗanda suke cewa su musulmai ne, suke ɗauke da makami suke kashe mutane, mu raba su da wannan makamin, mu dawo da su masallaci. Mu raba wato waɗanda suke agaza musu, mu hana su agaza musu, su dawo su agaza wa aikin alheri, aikin ceto, aikin ɗaukan ɗawainiyar marasa lafiya a asibiti, aikin biya wa masu ƙananan tara abin nan da ba manyan laifi ba, fursuna su fito a gyara su su zama mutanen kirki. Akwai ayyuka da dama da za mu yi wanda ya dace da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba wannan daɗa tabbatarwa ba. In ka zo kana zage-zage a masallaci, kana raddi, kana tsokanan wannan, ko kuma kana jiran wani malami ya yi karatu iya inda kake tsammanin ya ɗanyi a tunaninka ya ɗanyi tuntuɓe, kuma shi kenan yanzu kai ma ka zama malami ta wannan hanyar. Wannan kana daɗa koyar da Boko Haram ne. Allah ya sauke, Allah ya sa mu gama lafiya.